Alhaji Haruna, shan za ka koma ka cire.
To.
Ta wurin Malam Kabiru ɗin sai a tsaya, sai
Yawa ya rufe wannan.
Kar a matse wurin da ka yawa, to sai a rufe wurin.
Za a kira shi da zo.
Ajiya nan ko ajiya.
Kar ka manta da shi.
Kali.
Idan aka ɗauko shi sai a cire.
Eh, abin da ya kamata. Eh, Allah. Wa wannan? Hankali mana. Haba. Shi ne.
Baya ciki.
Wannan kai.
Hau sama ka raba. Ka raba gaba. Kar ku taka.
Kai za ku sa shi ko ga masu
Wanda aka karɓa a taho da shi haka.
A saurara jama'a, a saurara.
Kun yi yawa a ciki, zai burma gurin. Ka ga mai takalmin nan, kai yi haƙuri.
Shikenan kawai sai a rabu kurum, shikenan.
Bismillah.
Kaga wannan na ciki. Na cikin nan.
Bari sai ya sa.
To matsa da kanka. Fita, fita, zan samu naka. Zan samu.
Wanda ba su aiki su kauce. Yawwa, very good. Kai ma ka kauce haka.
Daga can mai cebur barka ba wancan ba wani. Kuma can da
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. الحمد لله على أي حال. Kamar yadda muka rako wannan ɗaya daga cikin 'yan uwa namu wanda ya koma ga Allah, muna masa addu'a Allah ya sa ya huta. Manyan malamanmu suna wannan wuri, domin haka an saba duk lokacin da aka zo irin wannan akan gabatar da nasihu da kuma bayanai masu jan hankali da kuma gabatar da addu'o'i da mamata da suke kwance a wannan makabara da kuma ainihin shi wanda ya koma ga Allah. Don haka ga manyan malamanmu nan.
Sheikh Sani Yahaya Jingir, Professor Abdulrahman Lawal, Sheikh Ada'ur Rahman, mai girma kwamishina na sufuri na jihar Plateau, mai girma sakataren hukuma alhazai, Shehu Khalifa Mushaddadu da Dr. Ada'ur Rahman da sauran manyan mutane da shi ainihin wato ɗaya daga cikin sarakuna, wato Makaman Jos, Injiniya Muhammad Almansur, da dukkan waɗanda suke wannan wuri. Mun yi la'akari da matasa da dattijawanmu, muna fata Allah ya saka muku da alheri. Don haka yanzu zan mika abin magana wurin shi Sheikh Nasir Abdulmuhyi domin inda wasu nasihu da za a gabatar mana kafin malam ya jawabi ko kuma wasu manyan maluma. To muna fata abin da za su faɗa Allah ya sa ya amfane mu. Muna fata kuma kowa ya yi haƙuri a ji gwargwadon abin da za a karanta da mu. Da fatan Allah ya ba wa kowa lada da yake bawa wanda ya irin wannan aikin alkhairi, shi kuma Allah ya sa ya huta. Akramakumullahu, falyatafaddal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Jama'a, assalamu alaikum. To muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya bisa halin da muka samu kanmu, wanda shine rashin ɗaya daga cikin jagorori na wannan gari namu da wannan jiha tamu da ƙasa, shine Alhaji Ɗanladi Fasali, wanda Allah masa rasuwa jiya da rana, kuma ikon Allah yau shine aka kawo shi inda aka tanada halittarsa tun ranar da Allah ya halicce shi. To gashi ya dawo, mu kuma mun zo don mu yi janazarsa. To Allah ya ji kansa. Abinda zan faɗa a taƙaice shine gaskiya Allah da Fasali mutumin kirki ne, Allah ya masa jin ƙai. Na biyu, Allah ya masa baiwa da tsayawa akan addini. Na uku kuma, Allah ya cire masa tsoro, duk abin da zai yakan yi shi iya gwargwadon ganewarsa. Kuma tsakani da Allah, mutum da mai hulɗa da jama'a, sai da ta kai ya yi wata wato ƙungiya ta siyasa har da ta kai gaban shugaban ƙasa. To wannan ya nuna maka cewa mutumin ya goge. To ni dai abin da zan faɗa shine ɗan adam da ya taru a wannan yanayi don a zo a yi jana'iza wannan mutum ya isa wa'azi. Da haka kowa ya ta ƙoƙari, shi tasa ta ƙare. Mu da muke nan shine mu roƙi Allah ya ji kansa, sannan mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sati guda yau bai wuce mun je mun gaishe shi, da ni da ma'aji na ƙasa Malam Bala Yusuf a Abuja. Muka nuna malam ya zo ya ce mu zo mu gaishe shi, ya ce in Allah da ina sa da za mu tafi Egypt, ashe tafiyar da ba za a yi ba kenan. Bayan mun taso bai jima ba sai aka kai shi ICU. To kwanansa 2 zuwa 3. Su kuma jiya kwamishina da Alhaji Bashir Musan Sati da Alhaji Sani Gangare su kuma suna isa yana cikawa. To wannan haka Allah ya tsara. Don haka ɗan takaitaccen jawabin da zan yi, zan ba farfesa ko da kalma ɗaya shi ma da zai faɗa. Gaskiya mun yi rashi tsakani da Allah, sai dai Allah ba mu haƙuri gaba ɗaya, Allah ya ji kansa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ɗan uwa Alhaji Ɗanladi Fasali, ni na cikin masu taya shi murna. Malumma magabata na cewa a duk lokacin da wani ɗaya a cikinku aka ɗauke shi, to a lura da waɗanda suke zuwa kan shi a lokacin jana'iza.
Murnar da nake taya shi, a ce ya samu kima da darajar Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ya yi masa sallah. A lokaci da lokacin ana tsananin sanyi, ba duk wanda Allah ya ɗaukaka shi ya ƙara rufa mai asiri ya sanya shi shugaban addini ne zai iya fitowa a irin wannan sanyi a ce ya fito ƙarfe 7 ya zo jana'iza, sa'an nan kuma a rako shi har makwanci. Alai Ɗanladi Fasali, Allah ya ƙara rahama. Zuri'a da aka bari, Allah ya yi musu albarka. Shi kuma jagoranci da malam yake yi, Allah isaka da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma abin koyi ne. Dukan mu a nan yau mun rako Alai Ɗanladi. Alai Ɗanladi yana da kayan sanyi kamar yadda duk muke cikin kayan sanyi, amma yau ya zo da kayan sanyin. Yana da mayafi wanda za a ji ɗumi, ya taho da shi? A'a. Yana da iyali wanda za a ji ɗumi da juna, an baro su a gida. Sa'an nan akwai 'yan uwa, akwai mahaifiya, amma duk an baro su an taho a nan. Kowa a cikinmu ya shirya cewan ma'aiki na bayyana ya bar abubuwa guda biyu: wa'azi, littafin Allah ƙur'ani, sai kuma mutuwa. So Allah ya sanya duk da muka zo nan, kowa zai yadda ya ɗauki wannan wa'azin cewa zan fa mutu an jima, kuma waye da waye za su biyo ni, kuma za a iya samun fitattun mutane na kirki a ce sun zo su tsaya a kan gawata. Kowa a cikinmu sai ya ringa tunani haka. Muna fata irin wannan rasuwa in an zo, ba wai kawai mu tsaya an mutu, an mutu, an mutu, a'a, shin wani saƙo mutuwar ta bamu? Wannan shine. Muna roƙon Allah ya sanya wannan rasuwa da duk waɗanda suka zo, da waɗanda suka yi sallah, da waɗanda suka ji suka ce Allah iyafe, duk Allah iyafe mana. Alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, barin miƙa shugaba. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Ta jama'ar musulmi, gaskiya wayannan maluma namu sun mana wa'azin da yake ya ratsa jini da tsoka, sun tunatar da mu abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan al'umma ta musulunci: taraktu fikum wa'izain, na bar muku masu wa'azi guda biyu. Na ɗaya Alƙur'ani mai magana, wa'azi na biyu mutuwa wacce ba ta magana. To yanzu Alƙur'anin dai gashi Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kowane numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Shi abin da ya samu ba mu aka binne ba yanzu, sauran lokacinmu ne bai cika ba. Shi kuma ba dama ya ga yau yana hulɗarsa, da meye nasa ya cika. Gaba gare ni, dama da ni, ga ɗaya daga 'ya'yansa yana cikin tashin hankali, wanda kuma mun san dole a yi haka. Ta amma na roƙon ka yi haƙuri, Kuma ka gabanka ya faɗi. Allah baya barin wani dan wani. Mu dai mu lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk abin da aka sani mai kyau, alma'aruf, to mu aikata iya ƙarfinmu, abin da ba kyau mu nesance shi. Sannan ya ce mai nazari mu gani wani abu ne kunnenmu yake sha'awa a faɗa bayan mun tashi daga inda muka zauna da mutane. Sai muka tuna cewa ina ma da bayan na tashi daga wannan majalisin a ce mutumin kirki ya tashi, mai gaskiya ya tashi, mai tausayin na baya ya tashi, mai san jama'a ya tashi, mai gaskata Allah Maɗaukakin Sarki, mai kaɗaita shi da ibada ya tashi, mai zama lafiya da mutane ya tashi, mai tausayawa mahaifiyarsa da mahaifi ya tashi. A jama'a, ko yanan na tsaya, duk muna fata idan mun zauna a jama'a muka tashi, ina ma a faɗi haka ko? Sai Annabi ya ce tun kai nazari ka ga abin da kake so in ka tashi daga gurin zaman mutane, ina ma da su faɗa a kanka, to aikata shi. Daga yanzu wayansu suna nan da mahaifinsu da mahaifiya, to ka yi ƙoƙari ka ga kan a rabu, don ku rabuwar ta riga ta kama dole, tunda don mai rai wato zai ɗanɗani mutuwa. Allah ka ba mu sa'a cikawa da imani, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai Musulunci an gina shi ne akan gimshiƙai guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. To amma fa rayuwa gaba ɗaya addini ce. Abin kuma da mutum yake samu gwaggwaɓan lada a ɗora akan mizani ranar tashi alƙiyama, akwai makarimul akhlaq, kyawawan halaye. Yaya gaskiyar mu tsakaninmu da abokanan hulɗanmu, mu samu sunan cewa muna da gaskiya? Yaya muka zauna da matan aurenmu wanda muka karɓo amanarsu daga waliyansu, to su ba da shaidar mun riƙe su da amana. Aka bani labarin wani da tsautsayi ya kama shi, yana kwance a gadon asibiti, matansa biyu sun zo yana nisawa, suna ce mugun mutum, suna ce Allah ya saka musu. To kuma bai tashi ba. Allah ka kiyaye mu. Kuma shaidar duniya ita ce ta lahira. Yanzu duk abin da muke faɗa cewa wato Alhaji Ɗanladi Fasali mutumin kirki ne, mai riƙon addini ne, mai gaskiya ne, mai neman abin kansa ne, mala'iku sun ɗau shaidar. Kuma shaidar duniya ita ce ta lahira. Kowa akwai gun da yake aiki, kuma Allah ne ya bamu, yana jinmu, yana ganinmu, ya san abin da muke yi. To don Allah jama'a, mu yi haƙuri, mu taushi zuciyarmu, mu zauna da abokanan zamanmu lafiya. Profesa Abdulrahman ya ce ya taya Alhaji Ɗanladi Fasali murna ganin Allah ya rairayo masa jagorori wanda muke zata musu alheri duk sun zo. To mu da ake zata mana alherin nan, Allah ya tabbatar. Da abin da aka yaba mana, to Allah ya fi mu yabawa. Mu kiyayi alfahari da ilimi ko da yawan ibadar da muke yi ko da kyauta ko da sadaka. Mu dai mu ƙwallafa rai Allah ya tausaya mana ya karɓa. Kuma ina taya mu murna duka, musamman mutanen wannan babban birni na jihar Filato, Jos, Nigeria. Tsakani da Allah, Allah ya ba mu fahimta addini a irin ganewa ta. Idan aka ɗauko mutum ɗaya bayan ɗaya a gurin nan, kaga mutanen da suke gurin nan, kasan sun san ciwon kansu game da addini. Ina roƙo Allah ka dube mu, ka tausaya mana, ka yafe mana laifuka da kusakurai. Ubangiji, kai mana ƙarfin arzikin rayuwa muna musulmi masu imani, da cikawa muna musulmi masu imani.
Allah ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Don mutanen da muka samu a wannan guri a kwance na al'ummar musulmi, Allah ka musu rahama da jin ƙai. Ubangiji, duk gabaki ɗayan mu ka yafe mu ranar tashi alƙiyama, mu taya junan mu barka barka yawmal qiyamati. Inda muka zo gurin nan lafiya, Allah ya sa kafin mu koma duka an mana jin ƙai, an mana rahama. Kuma daidai wannan lokacin ina kiran karan kaina da sa'o'ina da wanda suka girme mun, wanda yake duk ina da wata daraja dattijo ne, don Allah mu tausayawa matasa, mu kira su, mu gaya musu gaskiya. Mu da muka ɗan kwana biyun nan, an samu bambancin rayuwa tamu da tasu. Yawanci sanda muna yara, kowa ya tashi akwai umarnin da mahaifinsa ko mahaifiya za su mar, ya tashi ya je ya yi. Wasu 'ya'yan manoma su tafi noma, iyayenmu mata ma sun ɗaura mana talla mun je mun yi. To yanzu mutane, ɗan adam an ruɗe shi, sai yana ganin sai a goya shi yana ƙarami, a goya shi yana gwarzo, a goya shi yana dattijo. To kaga an tuka an warware. Shin a cikinmu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kowa ya yi lissafi ya wa kansa hisabi kamar ranar hisabin ta zo. Shin a cikin wata 2 ka taimakawa gyatumarka da naira 200? Ka taimakawa babanka da naira 200? Tsakaninka da abokanka, in ce ko baka kulla wa kowa sharri ba, kana tausayawa wanda ya shiga cikin matsala? Shin kai a ranka kana son inda kai ne a tausaya maka? To idan muna wannan irin lissafin, Allah zai tausaya mana, zai sauƙaƙa mana. Kuma dukanmu, Annabi in an zo an binne mutum, kwanansa ya ƙare, sai ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'an yus'al. Ku nema wa ɗan uwanku gafara. Kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Da yanzu wannan mamaci da sauran suna son nema musu gafara fiye da sayar da suke son abinci da abin sha lokacin rayuwarsu. A ce Alhaji a Ɗanladi Fasali ne aka binna shi, daga nan zuwa can da za ka je ka tarar da gidajen da ya mallaka, to ko sa kujera a zauna sai a ga kamar nan ya yi kaɗan. To amma sukutum ɗinsan kuma shine ana. Ina gidajen? Ya bar su baya. Ina kayan ado? Ya bar su baya. Ina 'ya'ya? Ya bar su baya. Ina mutanen da yake jagoranta? Ya bar su baya. Yau sai hali sai sallah. Shi ɗaya zawa haka dukanmu ne. Don Allah mu rage wa zuciyarmu dogon buri, mu tsaya ga iya abin da Allah ya bamu ya ishe mu. Dukanmu nan in mutum na da buhu 1000 ko 10,000 na shinkafa a shagunansa, wallahi tallahi ba za a tuƙe masa buhu ɗaya ya cinye a yau ba, sai irin manyan masu cin nan wane da wane, ban san irinsu a Jos ba ma. To haɗama ta me? Gabar ta mecece? Akwai wanda zai hau mukamin da Allah bai bashi ba? Wanda Allah ya bashi akwai mai hana shi? To mu ɗauki duniyan nan a sauƙaƙe. Allah ka samu wanye da duniya lafiya. Saboda haka dukkanmu Allah kaɗai ya san darajar da ya ba kowa a cikinmu. Mu nema ma gafara insha Allahu. Cikinmu na akwai wanda in yi addu'a Allah ba zai mai da ita ba, ba zai karɓa. To Allah ya sa mu ne mu roƙa masa, mu roƙa wa kanmu, mu roƙa wa sauran jama'a. Ba sai an ce a karanta kaza kaza, a karanta kaza kaza. Kowa ya roƙi Allah, Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya sa ya huta, ya samu albarkar ta bakina, ta profesa, ta ɗansa, taka, tasa. Kuma Ubangiji ba yana lura da mutane girman jiki ne ko dukiyarka ko kyanka ko farin jininka ba, zuciya ce. Mu shaida la ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki. Zan maimaita: istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama ali Ibrahim fil alamin. Wanda yake da daman zai bayar ya bayar, ni dai gana.
Injiniya, ka fuka ba Haruna.
Ina Haruna yake?
Lafiya ya ƙarin haƙuri. Alhamdulillah. Sannu bakwai.